من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da darasinmu da muke yi na Saidina Ali, yau muna darasi wato na 30, kuma yau muna 13 ga watan bakwai baya miladiya aihuwar Annabi Isa ɗan na Maryamu, kalandan Gregory 2021. Muna 13 ga watan bakwai 2021, wanda ya daidai wato da 3 ga watan Zulhijja bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, wanda yake daidai da lokacin aikin hajji. Kuma mun san muna tarihin Sayyidina Ali, wannan shine episode wato na 30 daidai, ko kuma wato faifai wato na 30 daidai. Kamar inda muka ji a Sayyidina Ali, kamar yadda muka gaya muku cewa a tarihin baya Sayyidina Ali yana Kufa. To shi kuma Sayyidina Ali ya tura Abdullahi dan Abbas, ya ce Abdullahi dan Abbas ka tafi Busra, ka je ka zama gwamna. Abdullahi dan Abbas, mun ji tunda Abdullahi dan Abbas shi ya yi leading, wato shi ya jagorance tawagan Sayyidina Ali mutum 400 wanda aka je sulhu, wanda Abu Musa al-Ash'ari ya yi sulhu. Mu'awiya kuma an ce Amr bin As shi ne ya jagoranci mutane 400 wanda Abu Musa al-Ash'ari wajen da za a yi sulhu. Mun faɗa muku wajen da za a yi sulhu, wato wajen baya Sham kuma baya Kufa, wato yana tsaka-tsaka ne ko so. Saboda haka wato kuma yana nesa da Madina, wato tsakiya dai yake wajen da za a yi sulhun. To bayan Abu Musa al-Ash'ari ya ce na sauke, mun ji shi duka, ya sauke Saidina Ali, ya sauke Saidina Muawiya, har ya faɗa wanda ya ɗaura, ko ba mun ji shi duka ba. To bayan ya sauke nan, an ce Amr bin As ya ce ni nake wakiltan Muawiya, don haka ni ban yadda da wannan saukewa da kai ba, saboda haka ya kamata a ce na gaya musu, kuma ni ina wakiltar su, ban yadda ba. Saboda haka ainihin jama'an Sayyidina Ali su ma suka ce su ma ba su yadda da sauke Amirul Muminin ba. Saboda haka to sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce to ni tunda daman yana wani ƙauye ne da ya hijira, aka ɗauko shi domin ya zo ya wani sulhu, kuma su mutanen su suka matsa cewa a ɗauko Abu Musa al-Ash'ari. Da ya ce zai tura Abdullahi dan Abbas ya yi sulhun, ma'ana wajen sulhun, suka ce su ba su yadda ba, a'a su Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari aka je aka ɗauko shi, ya zo kuma ya yi wannan, suka ce ba su yadda ba. To tunda aka ce ba a yadda ba, Abu Musa al-Ash'ari daga nan sai ya yi Makka. Shi kuma Abdullahi dan Abbas ya koma da tawagar mutum 400 wanda suka zo kamar yadda muka muku bayani, ya koma da su, aka koma da su Kufa. Sa'an nan Muawiya shi ma, Amr bin As ya koma da jama'ansa, shi ma ya koma da su wato Sham. To bayan an koma Sham, wannan wato Saidina Ali kuma yana Kufa, sai ya ce to Abdullahi dan Abbas, na naɗa ka gwamna, ka je wato ka je Busra ka zama gwamna. Sai komar da shi gwamna. To daga nan sai ya ce to zan yi shirye-shirye, zan taho, zan je na yaƙi Muawiya, tunda abun ya kama haka lalle ba zama, zan je in yaƙe shi. To ya shirya jama'a wanda zai tafi da su. An ce ya shirya kaman jama'a tawaga wanda ya shirya jama'u a kaman mutum sojoji wanda ya shirya 6,500 wanda ya shirya zai tafi. To su kuma mun ji waɗannan, su wannan Kawarijawa sun kame wani wuri wanda muke kiran ku wato a Nahrawan, wanda shugabansu kuma na Kawarijawa wanda nace muku tun suna 12,000 sun karu yanzu sun kai 20,000. Akwai shugabansu wanda ake kiran shi Zaidu bin Hussein, shine shugaban Kawarijawa wanda suka ware, sun je sun kama garin Nahrawan. Daman suna so su shiga Mada'in kamar yadda na gaya muku. Shi Abdullahi bin Hussein ya ce musu, shugabansu ya ce a'a, sojoji, domin shine capital city na Paris lokacin, kuma akwai sojoji, gari ne city babba wanda yake sojoji cike da birni da waje, ba za mu iya shiga ba. Sai ya ce to mu gudu mu tafi wani guri Da ni shawaran da zan baku, mu je wani wuri wanda ake kiran shi gada, wato Jukada, sunan gadan Jukada, wani gada ne, mu je mu tattaru a wurin, kuma dukkan inda mutanen mu suke mu a aika musu su zo. To lokacin da suka je suna a aika ma mutanen su Kawarijawa, waɗansu iyayensu su hana su zuwa, waɗansu kawuninsu su haɗa su, waɗansu iyayensu su hana su, su ce kar ku je, ku ce za ku yi faɗa da Amirul Muminin, ba za ku iya ba. Su ce a'a, mu za mu je. Suka fita da kwansu da kwarkwatarsu suna ta fita har suka je suka taru wajen 20,000 a wajen, suka je suka zauna a wannan wurin gadan. To daga wannan gadan ne suka tafi Nahrawan. Mutanen garin suka ƙwace musu gari, suka fi su ƙarfi, suka zama masu fada a wurin, suka kafa tutansu, suka ce su ne da garin, sun ƙwace garin, kuma alhali ba garin su ba ne. To daga nan Saidina Ali yana shirye-shirye, ya kamar yadda na gaya muku, ya naɗa Abdullahi dan Abbas, wato shine gwamna a Busra, ya bashi bayan an gama wannan ya bashi gwamna. To daga nan sai ya ce duk da haka dai har yanzu bari in shirya in tafi in je in yaƙi Muawiya. Daman ai su suka ce mu dakata, mun dakata, kuma yanzu gashi abin da kuma suka sake cewa. To ya shirya zai tafi, ya ɗiba sojoji wato 60,000, wato sojoji 60,000 da 6,500. Sa'annan kuma sai ya yi kuɗuba ranar Juma'a. Ranar Juma'a ya yi kuɗuba. Cikin kuɗubansa da ya yi, ya ce bin umarnin Allah wato shine ci gaban mutane, kuma shine samun nasara, da bin shugabanni wato shine shugaba, shine samun nasara. Sa'annan ƙin bin shugabanni da kuma saba ma dokokin Allah, yin sabo wato yana jawo mu mutum ya yi da ya sani. Saboda haka ya yi wannan kuɗuba. Bayan ya gama wannan kuɗuba ɗin, Saidina Ali ya ce to za a fita ranar Litini. Ya yi kuɗuba ranar Juma'a, ya ce to za a fita. To Saidina Ali ya fita da sojoji 6,000 wato da 500. To bayan ya fita da waɗannan sojoji, in ji malaman tarihi suka ce sai ya fito yana tafiya. To da ya fito sai ya aika ma Abdullahi dan Abbas, ya ce ya turo mishi wato da sojoji. Ya zo ya tsaya a wani wuri wanda ake kira wato Nukail. Shi Saidina Ali a wurin ya yi base, ma'ana a wurin ya zauna da dandazon sojojin shi, ya zauna a wani wuri wanda ake kira Nukail. Bayan ya zauna a Nukail ɗin nan, ya aika ma Abdullahi dan Abbas ya turo mishi wato da sojoji, wato ya turo mishi da sojoji, gudumawan sojoji, domin zuwa wannan wajen dole sai da sojoji. Abdullahi dan Abbas ya turo mishi da sojoji, wato ya turo mishi da sojoji wato 3,000. Bayan ya turo mishi da sojoji 3,000, a mahaya dawaki kuma 200 ya turo masa. To aka hada, ya sake ci gaba da tafiya. Daga wajen yana tara sojoji, ya sake aika ma wani hakimi, kamar a ce gwamna ko kuma hakimi, ya tura ma wani hakimi wanda ake kiran shi Ibnu Qudama. Ba Ibnu Qudama mai tarihin nan ba, a'a, Ibnu Qudama na lokacin Sayyidina Ali. Akwai Ibnu Qudama mai tarihi, wannan baya baya ne, amma wannan lokacin Sayyidina Ali ne, ana kiran shi Ibnu Qudama. Ya tura Ibnu Qudama, ya tura masa cewa ya turo mishi sojoji. Ibnu Qudama shi ma ya tura masa da sojoji a 1,500. Sa'annan da mahaya da kuma wanda suke tafiya, wanda suka iya yaƙi, aka turo mishi 1,500 daga wajen Ibnu Qudama. Sa'annan ya sake aika ma wani kaman gwamnan shi ko kuma a ce hakimi babba, ya tura masa. Sunan hakimin ana kiran shi Abul Aswad. Abul Aswad shi ma kaman hakimi ne babba, ya turo masa da gudumawan sojoji, ya turo masa da gudumawan sojoji 1,700. Bayan ya turo masa, shi Sa'idina Alin da yana nan a wannan wuri, ya zauna a wannan wuri Nukail din, yana karɓan sojoji suna kawo gudumawa za su tafi. Dukkanin waɗannan da aka turo masa wato kusa da garinsa ne Nukail, wato kusa da Kufa ne, ba nisa. Shi yasa a aika ma waɗannan. In ya ce zai aika ma sauran gwamnati da suke nesa, sun yi nisa kafin su iso, yana so ya je. To bayan yana Nukail ɗin nan ya tara waɗannan sojoji, sai wani mai suna, wato wani ya zo, mutane sai suka zo suka gaya masa cewa ah, kana cewa za ka je Sham ka je ka yaƙi Sayyidina Muawiya, ga waɗannan Kawarijawa inda suka je suka yi base a Naharwan ɗin, inda suka je aikin da suke yi ba abin da suke yi sai dai in sun ga mutum ya zo su tare shi, su ƙwace kayansa, su masa fashi, sa'annan kuma su mishi walakanci, su kashe na kashewa.
Saboda haka zai wahalan gaske idan mutum ya ratsa wajen ba su kashe shi ba. Saboda haka mutane ne wanda suka zama 'yan ta'adda mugaye, wato kawarijawan nan. Saboda haka aka gaya masa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali a ka'idan babba idan an gaya masa magana zai je bincika ko. To haka nan Zulkarnaini da aka gaya masa cewa inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka karajan ala an taj'ala bainana wa bainahum wato sadda, ba za ka sa mana katanga ba, mu baka kuɗi mu biya ka, ka sa mana wani shamaki tsakaninmu da waɗannan Yajuju wa Majuju. Sai an ce Zulkarnaini sai ya ce ku tsaya. To sai ya je lilleka ya ga yadda mutanen suke, yadda mu'amalan Yajuju wa Majuju din, yadda mu'amalan su suke. Radul Ma'az, wato Radul ma littafin tafsiri na Sheikh Mahmud Gumi, haka ya faɗa a cikin Radul Azhan, ya ce cewa waɗannan sai Zulkarnaini sai ya shiga ya je dudduba, ya dudduba, ya ga yadda mutanen suke, sannan ya dawo ya shirya musu wato yadda ya shirya musu. To Sayyidina Ali ma da ya ji aka gaya masa wannan ga halin da waɗannan mutanen suke ciki suke yi, ina zaka tafi Sham, zaka tafi har wajen Muawiya, ga waɗannan kusa kusa, ai in kai da ka tafi ka bar waɗannan kawarijawan za su zo su ƙwace Kufan nan, za su ƙwace Kufa. In suka ƙwace Kufa kuma zai zama wato Kufa ma an ka dawo baka da Kufa. Amma abin da muke so da kai, ka fara tinkaran su, ka je ka ji na muke. Saboda haka sai Sayyidina Ali ya ce to bari mu je, bari in je in tura. Sai Sayyidina Ali sai a cikin da ya ga waɗannan mutanen da aka bashi labari, aka ce masa ai waɗannan mutane saboda ta'addancinsu da suke yi, kawarijawan nan, har sun tare wani sahabi wanda ake kiran shi Abdullahi bin Khabbab. Abdullahi bin Khabbab ɗin nan cikin sahaban manzon Allah sallallahu ne, kuma Abdullahi bin Khabbab shine yake zuwa wajen gidan Sayyidina kanuwan Sayyidina Umar, Fadimatu bintu Khattab. Ba mun ba ku labari ba? To da mijinta Sa'idu ɗin nan, to shi Abdullahi bin Khabbab shi ne yake zuwa yake koya musu karatun Alkur'ani a suratul Taha. Sayyidina Umar ya zo aka ɓoye shi a ƙarƙashin. To wannan shi sahabin ne fa, yana zuwa da matan shi, matansa tana da babban ciki ta kusan aihuwa, yana zuwa ya ratsa garinsu, yana ratsawa cikin garinsu, da suka gan shi suka ce wane ne wannan, kai mana bayani, man anta, wane ne, wato wane ne kai, daga ina kake? Sai ce eh, ni ne sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ni babban sahabi ne. To kuma su tabi'ai ne duka, ba su ma ba wanda ya kai shi daraja. Saboda haka ya ce to ni sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka ce to ka zo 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 zo, muna so ka gaya mana me ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce musu na ji daga babana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato haddasana abbi kenan, wato zai zama daga babansa. Ya ce na ji babana ya gaya mini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce in kaga ana fitina, fitinan da ake, fitinan da zai zo, fitinan wanda yake zaune ya fi wanda yake tsaye, wanda yake tsaye ya fi wanda yake tafiya, wanda yake tafiya ya fi wanda ya shiga ciki. Ya ce to in fitinan ya zo, haka ya gaya mini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce to madalla, to zo mu tafi mu je mu baka masauki. Ya ce a ina za ku je da ni, ai ga inda nake so zan tafi. Ya ce a'a ka zo, suka ce ka zo dai mu tafi mu je mu baka masauki. Suna tafiya tare da shi, suna tafiya kamar abun kirki, amma dai bisa alamominsu da ya gani akwai alaman wani nau'in da wato ba su da mutunci. Saboda haka sai suna tafiya kawai sai suka ga wani alade, alade na ahlul zimma, wato irin mutanen da ko zamanin manzon Allah ba a taba su. Ahlul zimma dai ai kun san ahlul zimma, in mun zo bayani za mu dan faɗaɗa bayani. Ahlul zimma su ne mutanen da za a zauna da su, su ba za su yaƙe ku ba, su ma ba za su taba ku ba, babu wani abu, ana zama, ba musulmai ba ne amma suna addinin su, ba su taba ku ba kuma kar ku taba su. To wannan haka ahli zimma ba a taba su. To ahli zimman su waɗannan mutanen da suka zo da wannan Abdullahi bin Khabbab din, kawai sai suka sare aladen ahli zimma. Da suka sare sai aladin ya mutu. Sai ce a a a a a, ai manzon Allah baya taba kayan ahli zimma, mu sahabbai ba ma taba kayan ahli zimma, ina kuka samu wannan ɗabi'a kuke taba, kuke kashe wannan alade? A ni ba zan tafiya da ku ba sai kun je kun roki mai aladen nan kun gaya masa, in ya yafe muku to, amma in ba haka ba ko kuma ku biya shi, amma in ba haka ba zan ba inda zan zani da ku. Saboda haka sai suka ce to ka zo mu je. Sai suka je aka yi nemi mai aladen, mai aladen ya fito. Shi mai aladen sai ya ji wani iri, ashe sun saba zalunci, suna kakkashe musu abubuwa, suna kwakwace abubuwa, duk mutanen garin sun sani ahli zimma. To amma sai ya ji kuma ana neman shi, ya ji ana cewa kai mai alade, mun kashe aladenka, za ka yafe mana?
Ko kuma mu biya ka? Sai ya ce a'a. Sai shi Abdullahi bin Khabbab ɗin sai ya ce to za su biya ne ko za ka abin nan? Sai ya ce ayya, ala kai bako ne baka sani ba, ai mu waɗannan, ya ɗan ja gefe ya zo kusa da shi ya ce ai waɗannan sun daɗe suna mana wannan abun, kai ne dai kawai ka gani yanzu suna kashe mana abubuwan mu kuma suna ƙwace mana abubuwa hakan nan, amma a kai ne dai ka zo, ni dai na bar wannan abun. To sun zo garin sun yi kakatutu, sun kame garin, sun zama mutanen garin ma ba su da iko su yi magana, su suke yi magana, sun kafa tuta a garin. Saboda haka sai aka sake ci gaba da tafiya da Abdullahi bin Khabbab ɗin da matan shi da ciki, suna tafiya suna tafiya, sun je gaba kuma sai suka ga wani gonan dabino. Da suka ga gonan dabino ya yi komai ya nuna, amma waɗansu sun tsinke sun zube, waɗansu kuma suna nan a cikin wato abun nan nasu na dabino. Saboda haka kawai sai suka sare wannan abun reshen, wannan abun inda dabino yake da wanda yake ɗiba, suka dinga ɗibawa suna ci. Sai shi Abdullahi bin Khabbab ya ce a Musa bai ba ma yin irin wannan, ai sai da izinin mai gona, sai an ba ku izini, sai an ba ku izini, ai ba a yin haka. Sai suka ce kai ka fara matsa mana fa, mu fa kawai. Shi ma da suka ɗan ƙara gaba kawai sai suka kashe shi. Suna kashe shi, matan ta kama kuka, ya za ku kashe mini miji, me yayi muku haka? Sai suka kama ta suna janta, ta ce a ai ko a yaƙi ba a tama mata kuma ba a zalunta mata, ya za ku yi ku mini haka, ina da juna biyu, ba ku ga ciki na ya girma ba, ko don ciki nan ai ya kamata ku ji tausayi, bai kamata ku min haka ba. Kawai sai suka kama ta, kawai sai suka farka cikin, ihu suka farka cikin ta, kawai sai aka ciro yaron, ita ma sai ta mutu. Yaron ma suka sake yanka shi a wurin suka kashe shi. To shine sai aka ba masa Sayyidina Ali labari a wannan wuri Nukail ɗin inda Sayyidina Ali yake zaune. Sai aka ce masa to kaji abin da suke yi, sun kashe wannan sahabi wanda ake kira Abdullahi bin Khabbab, sun kashe shi, don haka kuma sun kashe matan shi. Sayyidina Ali sai zuciyar shi ya ɓaci. Sayyidina Ali daga nan sai ya ci gaba da, sai ya ce to duk da haka dai ba damuwa, sai ya ci gaba da tafiya. Da ya ci gaba da tafiya ya ce to bara mu je wajen Sayyidina Muawiya, bara mu yaƙe shi ba yanzu tukuna, bari mu je mu gama da waɗannan, in mun gama sannan kuma mu ci gaba da wajen Muawiya. To yanzu za mu je, yanzu zai je wajen waɗannan mutane kawarijawan wajen dubu, tun suna 12,000, tun suna 2,500, har suka zo 10,000, har suka zo 12,000, yanzu har sun fi 12,000 sun zama 20,000. Suna ta kiran mutane, suna shiga society ɗin, suna shiga wato aƙidansu, suna ta shiga, sai ƙara dandazuwa wato yawa suke yi a cikin wannan mummunan aƙida. To saboda haka Sayyidina Ali ya ce to mu ci gaba. Da suka zo suka ci gaba da tafiya, sai Sayyidina Ali suka zo wani wuri wanda ake kiran wato wani marraba, ana kiran shi wato wani marraba ne ana kiran shi Ambar. Ambar marraba ne sunan wurin Ambar. Sayyidina Ali ya sauka best din shi da jama'a. Marraba ne wanda in ka yi zaka tafi Naharawan, kuma in ka je in ka ƙara wannan marraban ka ɗauki wannan hanyar kuma zaka tafi Mada'in. Saboda haka sai ya base a wurin, ma'ana sai ya zauna da sansaninsa a wurin. To da ya zauna a wurin, yana ɗan zaune a wurin, sai ya aika wato sai Sayyidina Ali ya aika wani mai suna, ya tura wani wato mai suna ana kiran shi Kaisu binu Sa'ad. Ya tura Kaisu binu Sa'ad ya je Mada'in. In ya je Mada'in din, ya je wajen gwamnan Mada'in, gwamnan Mada'in din ya bashi sojoji, ya kara mishi sojoji. Sai gwamnan Mada'in din ya je, sai ya aiko mishi da sojoji da kanshi ma gwamnan ya taso saboda biyayya, gwamnan din na Mada'in din ya fito da sojoji wajen 20,000 ya fito da su. Da ya fito da sojoji ya zo da shi dandazon sojoji ya zo da su. To da suka zo, to kaga waɗannan mutanen da suke wannan ta'addancin su Kawarijawan suna wannan gari da na gaya muku Nahrawan, wato garin mutanen da suka ƙwace musu garin. To da suka zo bayan da sojojin da shi gwamnan duk sun zo sun samu Sayyidina Ali, shine Amirul Mu'minin. To daga nan dai Sayyidina Ali har yanzu dai Sayyidina Ali ku dinga dubawa, Sayyidina Ali sai ya sake aika wani cikin mutane, sai ya aika wani wanda ake kiran shi nan dai har yanzu dai ya tura musu wato Qaisu binu Sa'ad. Ya sake tura shi wanda ya aika wajen gwamna ya bashi sojoji 20,000 ɗin, sai sake tura Qaisu binu Sa'ad ɗin, ka je kama mutanen nan wa'azi, Last chance kenan, ka je ka basu. Ya je ya musu wa'azi, ya ce ku ji tsoron Allah, wannan amirul mu'minin ne, kashe mutane da kuke yi da abin da kuke yi ba daidai ba ne. Wani addini ne ya baku ku kama ahli zimma ku kashe, ku kama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku kashe, ku kashe mata, ku kashe yaro, wa ya baku wannan? Kuma kuna cewa ku musulmai ne, kuna kalimatu shahada, kuna cewa ku musulmai ne. Wannan ku ji tsoron Allah, kuna cewa Sayyidina Ali yayi ridda, kafiri ne, saboda haka wannan ku ji tsoron Allah. Saboda haka da ya gaya musu haka, sai bayan haka nan sai suka ce, suka yi kamar sun ji kawai, ba su damu ba. Sai shi Sa'ad binu Kaisu binu Sa'ad din sai ya fito daga cikinsu. Da ya fito, har yanzu dai Sayyidina Ali ya sake ba su wani last chance, ya sake ba su, wato ya sake musu uzuri, ya sake tura Abu Ayyub al-Ansar. Wannan Abu Ayyub al-Ansar mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi ɗin nan, sai ya tura shi. Da ya tura shi, ya ce ka je ka musu wa'azi a matsayin ka kai dottijo ne. Ya je ya musu wa'azi na dottijo, ya lalama, ya yi musu magana, ya yi musu magana, kawai suka tubure, ma'ana suka janye, suka janyi waya. Kai, ka fita ka ba mu waje fa, kawai ba wani abu, kai tsoho, ka fita ka ba mu waje. Sayyidina Ali ba an sauke shi ba, Abu Musa al-Ash'ari ya sauke shi, sannan kuma ya fito yana cewa abin nan wai zai ce mana yana mana wasiƙa, aka mana wasiƙa wa mu fito mu je mu taya shi. Zai fito ne saboda fushin Abu Musa Ash'ari ya sauke shi, amma ba don Allah ba, ai shi kafiri ne. Sai ya fito ya gaya ma duniya ya tuba, ya yi riddansa, ya dawo daga riddan nan ya tuba, kuma mu ma ya tuba mana, ya gaya mana cewa da haka shi ma kafiri ne. Kaji ba haka suke faɗa, wai Sayyidina Ali, wai a'udhu billah suka faɗa wannan kawarijawan. To sai suka kori wannan Abu Musa al-Ash'ari, Abu Ayyub al-Ansar, suka koro shi, suka ce kawai ya fita ya ba su waje. To bayan Abu Ayyub al-Ansar ya fito ya dawo wajensu Sayyidina Ali, sai Sayyidina Ali dai har yanzu dai Sayyidina Ali ya sake cewa, sai Sayyidina Ali sai ya tashi da runduna, waɗannan sojoji, sai ya tashi gaba ɗaya da runduna. Sai su mutanen su Kawarijawan sai suka zo, sai suka ja daga. Su suka fara tasowa, sai suka ja daga, suka ja daga, suka yi sahu uku, a sahu huɗu, a sahu huɗu. Sayyidina Ali shi ma sai ya taso da jama'ansa, tunda kusa kusa ne, ga su nan gashi nan, shi ma sai ya taso, sai ya sahu huɗu. A sahu hudun nan kowanne da jama'ansu, ga wanda suka jera a sahu ɗin. To har yanzu dai kafin a yi wannan faɗan, Sayyidina Ali bai ce komai ba. Sayyidina Ali sai ya ce a yi shela, ya ce ma sojojinsa kada su yadda su taɓa waɗannan mutane har sai sun kawo musu farmaki, sai su yi faɗan kare kai, su dai kasu taɓa su. Bayan Sayyidina Ali ya faɗa ma sojojinsa haka da jama'ansa haka, su kuma Kawarijawan sai suka ce kawai su zo su yaƙi Sayyidina Ali. Ai Sayyidina Ali mai ha'inci ne, ya ridda, don haka ya yi hukunci wato da takarda ba da Alƙur'ani ba, don haka ya yi ridda, don haka shi kawai su je su kashe shi, su je su yi yaƙe su kawai. To bayan sun zo sun tsaya sun ja dagan, har yanzu Sayyidina Ali ya sake ba da wani last chance, ya ba su wato uzuri na ƙarshe. Sai ya ce a cikin tawagan da aka je aka zana, an su sun jera mutane. Cikin mutanen da suka jera, na farko an sa Zaidu bin Hussein, shine shugabansu na Kawarijawa din. Bayan hakan nan wato Zaidu bin Hussein shine wato a dama, wato shine shugaban Kawarijawan. Sannan kuma a hagunsu, wato shine a su Kawarijawan a sahunsu kenan, sahu na biyu a hagu, wanda suka tsaya a hagu shine wato Shurahu binu Aufa, wato su ne a hagu ya suka sa su Kawarijawan suka ja daga, shine kumandan hagu. Sa'an nan na masu dawaki kuma Hamza binu Sinan, wato Hamza bin Sinan shine a Kawarijawan, shine shi kuma yake kula da dawaki. Sa'an nan wanda suke mahaya dawaki, wanda suke kula kuma da na kafa, wanda suke ƙasa, a ƙasa kenan, land, wanda suke ƙasa kenan, wanda suke ƙasa, shi kuma shine wanda ake kiran shi wato Hurkus binu abun nan Zuhair, wato shine yake kula da waɗanda suke kafa su kuma. Haka sahunsu da suka yi, kun ga sahu mutum huɗu kenan. Saidina Ali kuma shi ma sai ja daga a sahunsa na farko wanda aka saka, wanda yake kula da sahun dama, wato na Saidina Ali, shine Hujuru binu, wato Ujuru binu Adi, shine a dama. Wanda yake na hagu a Saidina Ali, wato shine shi kuma wato Shabasu binu, shine Shabasu binu Rabi'a, shine wanda yake wato hagu. Wanda yake kuma yake kula da dawaki na Sayyidina Ali wato shine Abu Ayyub al-Ansar. Wanda yake kula da waɗanda suke tafiya a kafa kuma wato shine Abu Qatada al-Ansari, wato shine yake kula da sojoji land army, wato na ƙasa na Sayyidina Ali. To har yanzu Sayyidina Ali sai sake ba da chance. Chance ɗin da Sayyidina Ali ya bayar shine ya bayar da cewa waɗannan mutanen duk, Abu Ayyub al-Ansar fita daga cikin wannan sahu, ka je can, ka je sahu gefe. Aka ɗauko wani kuma ya tsaya a position ɗin Abu Ayyub al-Ansar. Ka je ka tsaya ka gaya masu duk a yi shela, duk wanda cikin Kawarijawan nan, mun sake ba da uzuri na ƙarshe, duk wanda ya je tutan Abu Ayyub al-Ansar to ya tsira, wanda kuma ya yi saranda ya tsira, wanda ya koma Kufa ya tsira, wanda kuma ya tafi wato ya koma wato ya koma ya fita daga cikin wajen, to shi ma ya tsira. Kamar inda dai aka yi na wato fatahu Makka, haka Sayyidina Ali ya tsara abun. Kaga fatahu Makka, a Annabi sallam ya ce ma Abu Sufyan ya gaya ma mutanen Makka, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya aminta, ba za a taba shi ba. Sa'annan wanda ya zo ɗakin Ka'aba shi ma ba za a taba shi ba. Sa'annan wanda kuma bai fito ba ya kulle kofan gidan shi, shi ma ba za a taba shi ba. Chance huɗu aka bayar haka na wato na fatahu Makka. To haka Sayyidina Ali ya tsara abun. To yadda Sayyidina Ali ya tsara, to haka nan waɗannan mutane sai suka ce to su yanzu kawai sai suka kawo farmaki ma Sayyidina Ali. Waɗansu sun zo ƙarƙashin tutan Abu Ayyub al-Ansar, sai su Kawarijawa suna cewa wasu sun ji tsoro, wasu kuma ba su je gwajen ba. Aka suka kawo ma farmaki ma Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dama ya ce masojojin su su kare kai kawai. To garin kare kai duka aka kashe manya-manyan Kawarijawan nan wanda na irga muku sunayensu da na farko shine shugabansu Zaidu binu Hussein, da shugabansu da kuma shara abun nan Shuraihu binu Aufa an kashe shi, da kuma Hamza binu Sinan duka an kashe shi, da kuma Hurkus binu wato shi ma an kashe shi. To baya an kakkashe su, sai Sayyidina Ali ya ce duk waɗanda suka ji ciwo daga cikin Kawarijawan a ɗibe su a tafi da su, a je a kai su yan uwansu su musu jinya. Shi ba zai musu jinya ba, saboda kaga ta'addanci suka fito. Saboda haka Sayyidina Ali ya ce ba zai musu jinya ba, a tafi da su su je a yi musu jinya. Ya ce ya juya. To a nan za mu takaita wannan tarihi na 30. Muna fata Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya biya mu bukatu mana alkhairi, Allah ya ba mu ladan abin da muke karantawa. Allah maɗaukakin sarki ka sa albarka a cikin karatunmu. Ya Allah, muna roƙonka, Allah kuma ka fahimtar da mu a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka fahimtar da mu Alƙur'ani, kuma ka fahimtar da mu, ka ba mu bin umarnin Allah da manzansa. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu ikon son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka cusa mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mun zo darasi na 31.